Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 9. A ƙarshe ya mustu ne ya amshi kyamara ɗita da zumar zai sa a wanke mana hotunan hada wanda muka yi a wayar shi. Na ji daɗi sosai. Har kusan azahar muna tare kafin a watse su masu so mu shirin tafiya Kazaure. A nan ne ido na ya raina fata, Gwaggo Hajara ta dafa ni. Haba ‘yata, menene abin kuka? Ki yi haƙuri. Tunda kun yi hutu ai sai ki tambayi abban naki, idan ya amince sai ki zo mana ko sati ɗaya ki kin ji? Kukan ki sai ya kare zuciyoyin mu ai. Haka suka lallaɓa ni suka tafi. A ranar kuwa na sha zagewar Raliya da na koma. Sai dai bata yi taɓa lafiyata ba. Aikin da a cewar ta na gudarwa dole sai na yi shi. A banza, tunda na samu ranar ta tafi min da matsanancin farin ciki. Ban kwanta ba sai wurin 10 dare. A nan ma ban yi baccin ba don hira na ta yi da Hindatu akan makarantar mu kafin bacci ya sure mu. Kwana 3 da yin kandin mu, Abba ya dawo daga tafiya. Nan Hamid shi ma ya dawo daga makaranta, an yi musu hutu. Zuciya irin tawa ta hana ni tunkarar Abba da zancen zuwa Kazaure. Sai in ce rabona da sanya Abba ido tun sanda ya kira ni ya min batun koma sashen Raliya da zama. Wata rana Asabar ina goge farar Raliya. Ina yi ina ‘yan waƙe-waƙe na wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙona ran Raliya ganin bana nuna damuwa akan duk ayyukan da take sanya ni. Sai dai bata san cewa kawai dannewa nake yi ba, amma ji nake kamar na shaƙo ta dan baƙin ciki. Habin ne ya shigo da takalmi, ya bi ta inda nake gyarawa ya taka zuwa bakin firji. Na kalle da gurin ya ɓaci da ƙasa, ban ce komai ba, na ƙara gogewa. Ya zo ya ƙara wucewa hannunsa riƙe da lemon ɓawo yana sha yana yadda ƙwallayen. Na ma ban ce uffan ba don na lura tsokanar faɗa yake yi. Sai da na zo dab da kammalawa ya ƙara tahowa zai shige. Ai na sanya mofa ɗin nan na hankaɗe ƙafafuwansa tuni ya zube a wurin. Ban yi sanya ba na ƙara ɗauka na ƙwala mishi ita a goshi. Ihun da ya fasa ni ya daidai da shigowar Hamza da Usman da Nura. Tsayawa na ina huci ina faɗa. Wallahi gobe ma ka ƙara gigin ɓata min aiki na sai ne maka abin da ya fi wannan haka kawai. Hannu Hamza ya ɗaga da niyyar kwaɗe ni, ga mamaki na Usman ya riƙe shi. Ba ni kaɗai ba, dukkanin su ma sun yi mamaki hatta da Raliya da Samira da suka fito. Kana da hankali kuwa? Sakar min hannu. Usman shi ma ya ce, me yasa kake da son kai ne Hamza? Ba ka ganin laifin ɗan banzan yaron nan ne har zaka gigin marin Taslim? Wannan ma ai son kai ne. Ya saki hannunsa ya dube ni, ke wuce tafi. Na ɗauki mofa da robar zan fita, Nura ya daka min tsawa da ta firgita ni. Ya iso wajen yin rigata wanda ya sanya na faɗi na zubar da ruwan, ba ƙaramin buguwar ƙugu na yi ba. Kuka na ya tsaya sa'ilin da Usman ya ɗaga hannu ya mara Nura. Ɗakin ya ɗif ya cakumi wuyansa. Wallahi ka ƙara ganganci taɓa lafiyarta sai ka raina kanka. Me taimaka? Nura ya fuske hannun Usman daga wuyansa. Ni ka mara akan wannan 'yar iskar? An mare ka. Nura ya kwafa ya fice a fusace. Hamza bi mun bayansa, kada ka bari ya dana. Cewar Raliya sanin halin dabbanci irin na Nura ba ƙaramin aikinsa ba ne da wuƙa ko wani makamin. Hamza bai musu ya fice. Raliya ta dawo gaban Usman. Wai menene yake yawo a ƙwaƙwalwarka? Akan wannan 'yar iska kada ki kaninka abin da baka taɓa yi ba tsawon shekara da shekaru sai yanzu da girman ku da komai? Me ta baka ka ci? Bai saurare ta ba ya dawo gabana ya ɗaga ni. San Taslim. Tafi zan sa a goge. Uban wa za ka sa? Wallahi ka ji na rantse maka idan baka fita harkar shege yan nan ba, ranka zai mummunan ɓaci. Dawo ki goge min waje. Tarka min tsawa. Ina hawaye na sunkuya da ƙyar zan ɗauki roba saboda zafin da ƙugu na yake, sai Usman ya riga ni ɗauka ya miƙo min. Ki a hankali. Harguwar Raliya ta sanya shi ficewa, na lura bai so hakan ba. Haka ne aikin nan ina mamakin abin da ya faru. Tun daga wannan rana kuma sai na soma sakar Usman kaɗan kaɗan. Nakan gaishe shi, haka nan nakan je dukkan wani ake da zai min. Zuwa gidansa ko kicin ɗin Raliya da sauransu duk ina yi. Ban dai sakar mishi sosai ba, amma babu wani rainin sosai. Har kuwa zuwa lokacin bai rabu da fita yawon dare ba. Na sha ganin Mina ta zo wurin Raliya tana bala'i akan ita ta soma gajiya da abin da yake mata. Mutum kamar wanda aka yi wa asiri. Raliya sai dai ta bata haƙuri don babu laifi iyayen Mina akwai naira, haka nan takan lasa wa Raliya sosai. Domin ita ɗin mace ce mai son abin duniya ba ta da godiya Allah. Duk da irin arzikin da ta hau kai ta zauna na Abba ga kuma business da take yi, hakan bai hana ta hangen na wasu ba. Bayan watanni 3 lokacin mama ta kusa shekara a gidansu, kawai sai na tsinci wayar yaya Musti yana min albishir cewa wai an ɗaura mama aure da wani almajirin malam. Har tsalle na yi domin murna. Yara da yawa suna yin baƙin ciki idan uwarsu za ta auri wani alhalin ubansu na raye. Kai ko da a ce baya raye ma akwai yaran da ke jin baƙin ciki su taya baban su kishi, amma ni kan babu ruwana ko a jikina. Daga dariya kuma sai na fashe da kuka ina cewa shine ko a gaya min na zo da wuri.
Dariya ya ce kada na damu, a nan Kazaure mama za ta zauna, duk sanda na ga dama na tambayi Abba ya bar ni sai na zo na ganta. Na ji daɗi sosai, ya ƙara tambaya ta game da ya Abdallah, na ce mishi sauran mishi watanni 3 kawai ya dawo. Daga haka muka yi sallama tare da alƙawarin idan ya je gidan zai haɗa ni da ita mu gaisa. Aka ko awa 2 ba a bai kira ni, na buɗe ƙarshe na saki dariya. Na yi mamaki da na ji muryar mama a sanye, har na tambaye ta ko dai ba ta farin ciki da auren nan ne. Bata bani amsa ba, ta share tana tambaya ta lafiyata. Na ce mata alhamdulillah, ta ce zan ci gaba da karatu ne? Na taɓa baki. Ban sani ba mamma. Kamar ya baki sani ba Taslim, ke da mahaifinki, ki je ki mishi magana tun lokaci bai ƙure ba. Na amsa mata da to, sai dai kuma abin da mama bata sani ba shine idan har sai na je ga Abba to na gwammace ne ta zama a haka a gida. Haka muka yi sallama da ita. Bayan kwana 2, Mina matar yaya Usman ta haifi tsohon cikinta ta samu ɗiya mace. Murna a wurin 'yan gidan ba a magana, ni kam ko a jikina dama ba wani mutunci muke yi da ita ba. Bayan kwana 3 da haihuwar Mina, misalin ƙarfe 5 na yamma, ina zaune a bakin firjin Raliya ina gogewa. Ita ko Raliya da yaranta suna falo suna kallon wasan Hausa, sai dai ko inda suke bana kalla. Balantana fim ɗin da suke kallo ya ɗauki hankalina, don tun fil azal fina-finan Hausa ba na burge ni suke yi ba. Ni na fi son in kalli Indian series ko Korean. A nan kan ko maƙina ne ke kallo to zan saci kallo na kalla. Salamar Usman ta katse su. Hamid bai amsa ba sai ma ya miƙe ya fice saboda yanzu haushinsa yake ji a kaina. Bayan sa Hamida sun gaishe shi ya dubi Raliya. Wa ke ganin ya dace ta zauna a wurin Mina ne? Ya magana tamkar da sa'arsa, Raliya bata ko da ta a baki. A'a to ko dai jangala, ai sai ta zauna. Idan ku bata son aikin to ga waccan tsiyar sai ku kwasa. Sai a lokacin na dube ta kafin na watsa Usman mugun kallo wanda na jima ban mishi irinsa ba. Murmushi ya dubi Raliya. A'a, Dijangala shiririta ne da ita. Tunda dai ga gwaggo Mina za ta dinga musu wanka sai ta ta dinga yan gyare-gyaren gidan. Raliya bata Musa ba domin yadda za ta kuntata rayuwarta shi tafi ƙauna. Ta ce, hakan ma yayi. Ke, idan kin kammala ki tattaro kayan ki koma gidan Usman har sai matarsa ta gama wanka sannan za ki dawo. Ban ce ufan ba dan bakin ciki. A matuƙar fusata na kammala aikin nan na miƙe na shiga ɗaki. Haka na tattaro kayana na fito. Hamida muka yi arba da ita ta tuntsire da dariya gami da yi min gwalo. Haka za ki ƙare. Kamar na ce mata wani abu sai dai na fasa ne gaba. Raliya har lokacin tana falon ban ko kalle ta ba ne gaba abu na a fusace. Sai da na zo daidai gadin ɗinmu na zube a nan na fashe da kuka. Wai haka rayuwata za ta ƙare? Wani irin uba gare ni da bai ɗauke ni a bakin komai ba. Ya manta da ya haife ni har ya bansarar da ni a gidansa ya mai da ni wofi. A ce ‘yan aiki ma sun fi yin daraja da kima a nan. Na daga kaina na kai duba ga dalilin da muka saba wasa da ni da yayana. Haka zai ta cilla ni yana goya ni muna zagaye gadin ɗin nan muna dariya. Ba zato na ji an dafa ni ta baya. Na azamar juyowa ganin Usman ban san lokacin da na ja tsaki ba na ƙoƙarin miƙewa ya saurin dawowa gabana. Haba Taslim, ashe tsanar da kika min har ta kai haka? A ce ki je ki taimaka matata ki zauna kina kuka? Duk cikin mu waye mai tausayin ki bayan ni? Haba Taslim, ban ji daɗi ba wallahi. Gani yanayin fuskarsa sai na kamar ban kyauta ba. Na ce, ni ba gidanka ko matarka na tsana ba ai. Irin wannan rainin hankalin da ake min ne a gidan ubana na kasa gane dalilinsa. Ban san kuma me na tsarewa mutane ba. Na ƙarshe cikin tsiwa, ya yi dariya ya kawo hannu zai ɗora akan leɓe na, ni azamar ja da baya cikin tsoro na yanayin kallon da yake min. Taslim, komai naki abin sha'awa ne wallahi. Ni ba na ƙin ki, ina son ki ƙanwata a kusa da ni shine dalilin ma da ya sa na nemi alfarmar zuwanki. Ki haƙuri, ina jin daɗin yadda kika ƙware a gyara muhalli. Mina ƙazamar gida ce, ba na son ganin gidan nan ya ƙazanta. Don Allah ƙanwata wallahi tana yin 40 I promise za ki komo gida. Ban ce komai ba, na miƙe na ɗauki jakata na gaba yana magana ko juya ban yi ba raina ina ayyana. Menene sauƙin nan da can ɗin? Baby ta numfasa, hawaye ya ƙaru wani yana bin wani. Haris ya miƙo mata hankacif ɗinsa, ta sa hannu ta karɓa sai dai ba ta da niyyar share hawayen. Ta dubi Haris wanda shi ma ya gaji da waigenta ya karkato gaba ɗaya yana duban fuskarta domin jin daɗin yadda suke yi. Haris, a wannan zuwan nawa gidan Usman komai na rayuwa ta so mata barbarewa. Yadda aka yi ku shine. Rayuwata a gidan Usman ta kawo sauyi sosai cikin lamurana. Da fara na ƙi sakin jiki da shi idan ya kira ni tsakanin da shi sai rashin kunya. Amma kuma daga bisani sai komai ya sauya kasancewar zuciya na son mai kyautata mata. To hakan ce ta kasance a gare ni a wuta irin na tunanina. Sosai Usman ya dinga jana a jiki da wasa da dariya musamman idan ba idan matarsa ba ne. Tun ina ɗaure masa har dai na haƙiƙance da gaske tausayi na yake ji kuma yana ƙaunata don Allah. Haka ya zama na amince cewar ba shi da wata manufa a kaina.
Ya Abdullah kuwa mun fi sati lokacin ba mu magana da shi ba, domin ba na iya samun kuɗin da zan siyi data. Haka nan shi ma ban san me ya hana shi kira na ba. Wahala dai kan babu wadda ban sha ta a hannun Mina ba. Ni ce kula da jaririyarta da sunan uwar Mina, wato Sadiya, suke kiranta da Ummi. A farko Usman so ya sanya sunan mahaifiyarsa, sai dai ta murja idanuwanta ta ce san ba za ta amince ba domin uwa ba ta fi uwa ba. Na haka kawai sai aka sanya sunan ta uwar. Haka dai Usman ya goyi bayanta. Da yake ita ma Raliya irin dukiyar da ake kawo Mina daga gidansu a matsayin ta na wacce ta haifi jika fari ya hargitsa mata kai. Sai ta ce babu komai, ai tsarin Mina abu yadda take so. Wanki kuwa babu ranar da hannuna baya taɓa ruwa. Haka nan daidai da undies ɗin Mina ni nake aikin wanke mata su. Sau ɗaya na taɓa gigin yi mata musu akan wankin ta jibge ni ba tare da kowa ya yunƙurin ceto na ba. Haka nan na jinya ta na warke, domin a lokacin Usman baya gari, ya je ɗaurin auren abokinsa a Zaria kamar yadda ya shaida min. Bakar ranar da ba zan mance ba ita ce ranar da babu kowa a sashen Usman sai ni. Gogo ta raka Mina asibiti don allura da za ta kai Ummi. Ina zaune a falo kan kujera ina hutawa sanin da na mata gidan bata nan. Balle kuma ta gani jin da dai dama ta riga da ta sanya min dokar hawa kujerunta. Ni kam gaji aikin da na kammala ya sanya na shimfiɗewa a saman kujera ina kallon tashar Zee World. Sun saka wannan fim ɗin Destiny wanda an riga da an yi min nisa sakamakon jima da na ban kalla ba. Yawo na ji wani abu yana min kamar hannu a saman wuyana. Na azamar miƙewa zaune don ba ƙaramin firgita ne ba. Ganin Usman ya sanya ni yin murmushi kaɗan, ban kawo komai a raina ba, na gaishe shi tare da tambayar shi. Yaushe ka shigo? Wani kallo yake watso min, hakan ya sanya ni cike da mamaki na duba shigar da ke jikina. Sai na ga babu inda na kuskuro da shigar banza. Na ƙara duban kaina. Na ƙara duban sa. Lafiya dai baban Ummi? Ya wasar yana mai miƙewa tsaye da dariya. Lafiyar kenan ƙanwata, kallon ki nake ina tausayawa rayuwarki. A ce ki kan baki da wani hutu sai matan gidan bata nan? A ce baki da yancin sakewa tamkar ba gidan mahaifinki ba? Na yi murmushi ina mai jin daɗin yadda Usman ke nuna damuwarsa a kaina. A lokacin na ayyana cewa ko da na manta kowa ba zan manta Usman da irin ƙaunar da yake min ba, domin a lokacin duka 'yan gidan sun juya min baya. Ai ya ba komai baban Ummi, wata rana sai labari fa. Yayi dariya ya ce, haka ne ƙanwata, ki kallo abinki domin ko ina miki albishir cewa matar gidan ba za ta shigo yanzu ba don ta biya gidansu. Sai na ji wani irin sanyi da daɗi, shi ko sai ya hanyar ɗakinsa. Na mai da kaina ga kallo. Jimawa kaɗan ya fito ya shiga kicin, ya sauya suturar jikinsa zuwa doguwar jallabiya. Ban damu da abin da zai aikata a kicin ba, a cewa ta ma gara ya tafi da kanshi domin bana so ya matsa min ina huta kafin hakimar tasu ta dawo. Hankali na nutsu sosai ga kallo, sai na ji alamar ajiye kwali a kusa da ni. Hakan ya sa na juyo na dube shi. Murmushi ya saka min yana kurɓar lemon exotic da ke hannunsa. Ya min wani irin nuni da ido ga lemon da ya ajiye akan tebur kusa da ni. Bismillah kina kallo na. Na san rowa irin ta Mina ba za ta baki damar ɗauka abin sha ba. Bari na ɗan kwanta kafin nan da la'asar. Ya miƙe ya shige ɗaki. Na yi murmushi idan na san gaskiya ya faɗa, Mina akwai rowa tsiya. Ko da baƙi ta sai sun nemi ruwa sannan take ba su, balantana a kai ga lemo. Na dubi kwalin lemon ina tunanin yaushe rabo na da na sami yancin shan lemon kwali. Duk da a baya katan katan babu wanda Abba bai ajiye mama ba. Na ɗauka na buɗe na sha sosai. Ina yi ina kallo. Tsayawa ne cak yayin da kaina ya fara yi min nauyi. Na ajiye kwalin lemon na dafa kaina ina mai rintsa ido. A hankali na soma fita hayyacina. Tun ina jiyo muryoyin da ke fitowa a TV har dai na daina ji da ganin komai ma gaba ɗaya. Baby ta dakata tana mai shashshekar kuka sosai har cike da tausayawa ya daure ya ce, "Ki yi haƙuri Taslim." Kamar ba za ta yi shiru ba har ta so rikita shi, domin haƙiƙanin gaskiya ya tsani kukan mace. Da ƙyar ta natsu ta goge fuskarta da hankacin ɗin da ya bata kafin ta zuba mishi jajayen idanuwanta waɗanda suka kwana uku suna zubar da hawaye. Haris, a wannan ranar Usman ya keta min haddina. Ya amfani da ni ba a hayyacina ba. Ta numfasa kafin ta ci gaba. Baccin nan bai sake ni ba sai wajen magariba. Na yi mamakin irin ɗan da na ji aka bana. Na yunƙura da zummar miƙewa daga shimfiɗar da nake kwana a matsayin katifa a ƙaramin ɗakin yar aikin Mina, wacce zuwa nan sai ta koma sashen Raliya da aiki. Sai dai ko ƙalilan ban iya motsawa ba. Kawai sai na fashe da matsanancin kuka, a hankali kuma tunanina ya dawo da lemon da na sha. Haka nan cikin magagin bacci na hango fuskar Usman a lokacin da ya kwashe ni zuwa ɗakina. Na azama duba fantina, jini na gani ba ƙaramin ɗaga min hankali yayi ba. Ihu na sa haɗi da fashewa da kuka. Hakan ya daidai da shigowar Mina da gwaggwanta. Ko suka faɗo ɗakin, Mina tana faɗin, "Wani irin iskancin banza ne zaki?" Sauran magana ta sai ta tsaya ganin halin da nake ciki. Gwaggo ta matso tana buga salati. Mun shiga uku, Aminatu, kin ga abin da nake gani? Yau tsinanne nan ta ja mana abin magana. Mina ta dubi Gwaggo ta ce, Wa, wallahi ba da ni ba, kanta ta jawo wa karuwar banza karuwar wofi. Ba za ki ja min zagin mutane ba. Daga haka sai ta hau buguna kamar Allah ya aiko ta. Ihu nake yi ina kuka saboda raɗin da ya haɗe min biyu. Ta sake ni ta yi ta fita, ina nan zaune ina jin jikina. Zan shiga ban ɗaki kenan ta da riƙe da bokiti kafin na ankara ta buɗe min ƙafafuna ta watsa min ruwa. Ai ban san sanda na saki wata razananniyar ƙara ba saboda azabar ruwan zafin da na ji. Daga haka na sume. Ban farka ba sai a gadon asibiti. Na yi mamakin ganin har da Abba cikin waɗanda ke tsaye a kaina. Sai Raliya da kuma gwaggon Mina. Na dube su ɗaya bayan ɗaya kafin na maida dubana ga Abba cikin matsanancin tsanarsa. Dukansu babu masoyina a cikin maƙiyana ne. Ban san me suka kawo ni aman ba bayan sun gama da rayuwata. Ina ma a ce su bani na ƙarasa rayuwata a nan. Na kau da kaina ina mai jin sauƙin raɗaɗin azabar da nake ji a gabana. Ban sani ba ashe wai har ɗinki aka yi min. Munafuka, kya juya ƙera ki mana, kin ja mana zagin mutanen gari. Haba Taslim, me muka rage ki da shi da har zaki je ki dinga bibiyan 'yan iskan gari? Har nawa suka baki da kika ba su kanki? Tir. Cewar Raliya tana matsar ƙwallon munafunci. Ban ce uffan ba, jira nake da ji abin da zai fito daga bakin Abba, sai dai ban ji ya ce komai ba, fuskarsa cike da ɓacin rai ya nufi hanyar ficewa. A doctor, ina saka je kuma? Cikin takaici ya fice bai ko ƙara kallon mu ba. Yana fita ita ma gwaggon Mina ta fice, ta ce za ta koma gida domin ba aikin kula da ni ne ya kawo ta gidan ba. Bayan fitarta, Raliya ta tuntsire da dariya har da hawaye. Idanuwa na a rintse, ina jin kamar na miƙe na janyo ta na ɗarka. Na ji maganarta. Usman ya biya ni. Da a ce tun farko na san ƙudurinsa a kanki, ai da ta na bashi goyon baya. Haka nan ba zan ji ɓacin ran kulakin da ya dinga yi ba. Ki gode wa Allah ma da abin ya tsaya iyana. Na tsane ki, na tsani uwarki da dukkan tsatsanta. Na fi son ganin ni da 'ya'yana kaɗai a gidan ubanki. Sai ki jinyar kanki. Ta ƙara tuntsirewa da dariya, ta juya za ta fita. Wallahi ba san lokacin da na fisgo ta ba, na jinyo almakashin da ke cikin tasa a gefen kaina. Saitin wayanta na saita kafin na soma magana a fusace. Kina zaton kin ci galabar abin da kika min ne? To wallahi ki ajiye a ranki sai na ɗauki fansa akan Usman. Sai ya gane shayi ma ruwa ne Raliya. Dan ina shanye dukkan wahalhalun da kuke bani ba shine yake nuna muku cewa tsoron ku nake ji ba. Kawai dai biyayya nake ga mahaifiyata, wallahi ko ba daɗe ko ba jima sai na ɗauki fansa. Na wance kalar da ita na ajiye almakashin. A fusace ta yau kaina wanda hakan ya daidai da shigowar nurse. Ba dan taso ba ta bin da mugun kallo, na tabbata ta yi mamakin ƙarfin hali irin nawa. Da shekarunta da komai ne mata haka? Ka bari dai kawai idan aka yi mutum bango Haris. Wani abin da bai taɓa zaton zai aikata ba sai ya aikata shi. Kwana na 3 a asibitin Abba, wata nurse mai mutunci ke kula da lafiyarta, ban sani ba ko bisa umarnin Abba ne ko dai a'a. Ni nake lallaɓa ne wanka na na sa sutura. A rana ta huɗu ne ina zaune ina shan lemon ɓawo, na ji sallama wanda ban yi tsammanin ganin sa nan kusa ba. Ɗan uwana Abdallah na gani. Gaba ɗaya ya sauya, ya yi haske, sai dai fa ya rame akan yadda na ga hotonsa kwanakin baya. Sai yake da t-shirt da wando jeans baƙi ya ɗora brown jacket a samanta. Farin cikin ganin sa ya koma ciki sakamakon yanayin da na gani a fuskarsa. Kallon da yake bina da shi ba ƙaramin kaɗa min 'ya'yan hanji suka yi ba. Salati na shiga yi a zuci kafin na sanar da kaina sai hawaye. Ƙarasowa ya durƙusa a gabana, hannuna na hagu ya riƙo kafin ya fashe da kuka. Hankalina ya tashi ainin ganin kukan ya Abdallah kamar wani ƙaramin yaro. Sai dai ban iya cewa ofan ba, ni ma sai ƙarfin kuka na ya daɗa ƙaruwa. Na ajiye lemon ɓawon da ke hannuna, ya dawo ya dube ni cikin rawar murya ya ce, Wai Taslim, me yasa kika bari rayuwarki ta lalace har haka? Wani irin halin rashi kika tsinci kanki da har zaki bawa wani kanki? Me yasa Taslim, akan wani dalili kika ɓoye min rashin mamma a gidan nan? Ya ƙarashe cikin sa shiga kuka. Na tsayar da idanuwana bana ko ƙifta su a kansa. Bakina a buɗe na kasa cewa komai. Tsananin mamakin yadda aka yaya na jini na yarda da wannan kasafin da aka yi mini nake yi. Ashe Abdullah shi ma zai amince da wannan zancen nasu? Ya miƙe tsaye ya zauna gefen gadon, na ci gaba da bin fuskarsa da kallo yayin da ya ɗauke kansa yana mai ƙara tamke fuskar shi. Murmushin baƙin ciki ne, tabbas an raba ni da yayana kuma ɗan uwana. Babu sauran wata magana, ban ga amfanin sanar da shi komai dangane da lamarin ba. Babu wani amfanin yin hakan. A zuciya irin tawa ta sa ni ki bayyana wa yayana gaskiyar abin da na sani. Ma saurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.